الحمد لله والشكر لله ثناء على الله أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau cikin yardar Allah, Allah ya sa mun ga wannan makon kamar makonnin da suka gabata. A darasinmu na wannan littafi na Sharhu Usul Thalatha, wanda ya wallafa shi shine Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, tare da tagomashin da ya samu na tarjamar littafin ko kuma sharhi da ya samu daga al'allama Sheikh Abdul Aziz bin Baz, shi ma Allah ya masa rahama. Yau za mu tashi kan darasi na 56. Muna nan dangane da bayanin abin da ya danganci al'amura na ibada, wanda mutane kan ɗauka kamar su ba su zama wani abu ba a cikin addini. A'a, suna nan a matsayin addini, kuma wajibi ne a ba su kulawa. Abin da ya shafi tsoro, kuma ka gane ma bambanci tsoron ɗabi'a, tsoro na ƙololi shine tsoro na Allah, tsoro irin waɗannan na tsoron kaga cinnaka, kaga ɓera, kaga maciji, kaga ƙadangare, wannan duk wasu abubuwa ne wanda su kuma ba su zamanto irin wancan na ƙololi na tsoro na Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To haka kwaɗayin jin sallada, san aljanna, fargaba wajen jin tsoron abin da kaje ya zo wanda za ka fuskanta wajen Allah, wannan dai ibada ne. Alkhashiya min Allah, tsoro na daga Allah, wannan duk yana nan a ciki, kamar yadda Allah yake faɗa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Sai aka haɗe waɗannan abubuwan guda uku a ciki, ar-raghaba war-rahaba wal khashiya. Wanda su ne guda uku kenan, sun kasance suna yin gaggawa cikin ayyuka na alkhairi, su Annabi Zakariya kenan. Sannan suna kira mu don kwaɗayi, ga fargaba, ga kuma tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda girman Allah. Haka ina ba jawuwa ka koma biyayyarka ta zamanto ga Allah, kaɗaitawa ta zamanto ga Allah, ka yawaita tuba ga Allah, kuma ka tsaya da yin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ma ibada ce. To haka isti'ana, neman taimako. Neman taimakon shi ma sai ya kasu. Akwai taimako irin wanda muke a junanmu, a tsakankaninmu, Allah ka duba ni, da Allah ɗan tallafa mun, ka taimaka mun da abin da zan kashe na yau, ko kuma abinci, ko kuma a'a kuɗin hayata, ko a'a motata ta lalace, ko baburi na, da abin da ya kama da haka. Taimaka mun, taimaka mun, wannan baya zama to laifi a cikin addini. Eh, amma kar ka zama maroƙi kuma. Eh, baka da ake sai roƙo. To wannan isti'ana din na fa iza sta'anta fasta'in billah, da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta gare ka, kaɗai muke neman taimako. To haka kuma kamar yadda wanda Allah ya faɗa din, duk sanda ka tashi neman taimako ka nemi taimakon Allah, shine wancan na kololi. To nan ma ibada ce. To nan muka kwana, za mu tashi kan sakin layi na ƙarshe a shafi na 37. Wa haka zal isti'adha, haka nan neman tsari, ibadatun, wannan ma ibada ce. An tasta'iza billah, shine ka nemi tsarin Allah mina shururi, na daga sharrance sharrance, wa talja ilaihi, ya zama na cewar karate da Allah ka koma gare shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, qul a'udhu bi rabbil falaq, ce yana neman tsarin Ubangiji, ina neman tsari bi rabbil falaq, da ubangijin safiya, yana neman tsari da shi wanda yake shine na wannan safiyar, kuma shine dai Ubangijinka. To Allah ina neman tsarin ka da wannan. Waɗannan kulakozai guda biyu su Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah saka masa da wahayi ya kuma haska mana, nuna mana idan muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri, to mu yi amfani da wannan. Shi yasa ba za ka tashi daga sallar ka ta asuba ba sai Sai ka yi qul huwallahu uku, sai ka yi falaki uku, sai ka yi nasu uku. Ba wai a haka za ka yi su a qul huwallahu, falaki, nasi, sai ka sake ɗauko qul huwallahu, falaki, nasi, qul huwallahu, falaki, nasi. To kai uku uku. Haka bayan sallar magariba, idan kai sallar magariba to nan ma uku uku za ka jera. Dama dare ya shiga, wannan duk bala'i mai bala'i ya ƙyale ka, Allah zai kare ka. Tunda idan kuka duba qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin safiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Allah ya halitta din. Wanga ko me yake nan, ko me da ma halitta Allah, to sai ka ce Allah ka tsare ni wannan sharrin, shi ne min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, da sharrin dare idan yayi duhu. Sharrin dare idan yayi duhu, da barawo da kidnappers da kowace tsiya ya fi son duhu, ya zo ya barnarsa da daddare. Saboda me? Kun ga mutane sun ɗan yi karanci, sannan duhu ba za a iya gane su ba, da sauransu da sauransu haka. To shi yasa suke son duhu, su sai shiga, su yi shiga burtu, don haka kar a gane su. To irin wannan, to muna neman tsarin Allah daga wannan sharrin dare idan ya yi duhu. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, eh ko wa min sharri naffathati kai fil uqad, da sharrin mata masu kulle-kulle da tofi, irin wannan tufka na zare da ake sai a kulla, a kulla tuf, sai ga zare ne za a yi masa wani kulle-kulle. To wani siddabar ne da kulumboto da ake wa abin, su sun san manufarsa. To wannan ma sharrance-sharrancen, to Allah tsare ni. Mai zuwa ya binne, mai zuwa ya rataya, mai zuwa ya jefa a tsohuwar rijiya, mai zuwa ya saka a kogi, mai zuwa duk ina ne, Allah tsare ni. Shikenan. Wa ya karɓi kuɗinka? Ba wanda ya karɓi ko sai sanka. Baka fuskanci wani tashin hankali ba, baka tafi dokar daji ba, yanzu ba yi ma wayo ba. Ƙwarai kuwa, kai da ubangijinka ne ka nema. Shikenan. Kuma na sha faɗa mana, zuwa da kai ya fi saƙo. To ka je da kanka mana, tun da kai ne mai neman, kai za ka fi bayanin da za a fahimce ka, ko kai za ka fi nutsuwa. Amma ka ce je ka karɓo min, je ka gaya masa, je ka ce mar, to wataƙila ba kamar yadda za ka faɗa ba. Yanzu ku duba ku gani, yanzu duk wanda ka ce roƙon maka Allah, da wuya yana roƙon Allah ya zubar da hawaye ya kuka, ko ba haka ba ne? Akan naka ne ko ba akan nasa ba ne, sai yanzu ya je ya fashe wa Allah da kuka. To amma kai yanzu idan kana cikin roƙon, kana cikin roƙon, ka gane Allah nan fa shine Allah, a wurin sa kake nema, ko kuma can kai ma sai kai ta yaro, ko kace baba ba ni, ba ni, ba ni, ya ce ina zuwa, ina zuwa, can dai sai me, ba kuka yaron zai fashe da shi ba? Me yasa yake fashe da kuka? Ai dan ka bashi, ko ba haka ba ne? To shi ma haka ake so ai ubangiji, ai ka rushe mar da kuka, kai kuka. Malamai ma suka ce wallahi zai wahala kai wannan kukan ba baka, mawuyacin abu ne. Shi yasa sai ka je harami da wannan Ka'aba, daga mutane na dawafi mala, ana zubar da kwalla, mutane na kuka, kai kana ganin kamar wani abu ne, su sun san me suke. Sun je gindin magani suna neman a ba su, kai kuma kana ganin abin dariya ne ma, ji ka gan shi yana ta kuka, yana kuka ya samu, kai baka kuka kana dariya, babu, ka dawo a zero. To sai ka rushe Allah duka. To kun ga kenan ashe zuwa da kai ɗin, kai da ka gano abin, ka ji yanda zuciyarka ta raurawa, ka zubar da hawayenka, in sako ka bayar ba za a yi maka wannan ba, ba za a yi maka haka ba. Kuma yadda za ka lissafa da kuma nuna damuwarka, ai wanda ka ce ya yi maka ba kamar kai ba. Shi yasa Bahaushen ya yi kyan kai da azanci da ya ce zuwa da kai ya fi sako, ka je da kanka. Wannan bai hana ko ba ci aka yi haramun ba ne, kar ka ce wani ya roƙa maka, a ya roƙa maka ko ma ku yi ciniki, in ya kama ma sai ka biya shi. Kai ba baka da lokaci ba, kana majalisar dokoki, kana ta tarayya, ko kana can kana karankata maka fatauci da kasuwanci da koma menene. To yanzu kuma ai kun gani roƙon Allah ma ibada ne. To shi ma ya dinga kuma sai ya ce a to bari, tunda ban da cikakken lokaci, to Allah a dinga yi min. To amma kar ka ce kawai a maka kuma kai ta kaɗa rigar ka, kai kana ta samowa, shi yana roƙa maka Allah, ƙofofi na buɗewa, shi kuma kayi banza da shi, shi kuma baya cikin lissafi. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa kawai in malamin ma ya ce a biya, ya yi daidai, bai laifi ba, bai laifi ba. Wannan ga hujjoji nan da hadisai suka nuna, ina mutanen da suka zo suka yi wa sarkin gari, su ba amma ba su masauki ba.
Dan haka suna wajen gari suna zaune, Allah da ikonsa sarkin gari kuma ya fuskanci matsala, kunama ko maciji ya harbe shi. Saboda haka aka rasa yadda za a yi wa sarki magani. Aka ce to aje mana ina bakin nan da muka yi wulakanci, mu je mu tambaye su ko za a dace. Kuma aka zo aka tambayi baki, baki suka ce eh muna da shi amma ciniki. Sahabban manzon Allah ne. Kun ga kenan ashe da cinikin laifi ne ai ba za su ce a biya ba ko? Suka ce ku biya mu, ku biya mu. Suka ce sun yadda. Suka zo suka karanta Fatiha, Fatihatul Kitabi, ita ce dai kace ka rena ko? To kuma gashi nan ita ce warakar ashafiya, ashafiya. Ita aka karanta aka ba sarki, sarki ya warke tar. Aka ɗauko raguna guda 100 aka ce musu gashi nan, aka sallame su. A nan ne tunani ya zo musu, kai a ci ragon nan mu je gaban annabi. Saboda su ba sa abu sai sun tabbatar da shari'a ta yadda. Suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi kaji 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 abin da aka yi. Yace kai waye sanar da ku wannan Fatiha tana wannan magani? Aka ce ba wai dan manzo Allah bai san haka ba ne kuma ya san ce a'a, wai yana daɗa ƙarfafa musu gwiwa ne. Kawai sai ya ce ku je ku ci, ni ma ku yago mun wani abu daga ciki. To annabi ma ya ci, ai ba sadaka bace, sadaka ce manzo Allah ba ya ci, amma wannan janga ce ku biya mu bi muku. Kun ga ya zama ne na kyauta suka ɗauka suka bayar. Saboda haka wannan ba laifi ba ne. Dan kar ka je wa karatu ka ce a'a to ai ba daidai ba ne kawai shikenan a zo a'a ka biya mutane, ka biya. Wannan duk wani abu ba ne. A zo ɗaurin aure ku ba wa malami kuɗi, to me wai ku damuwar ku? Yanzu ku ana shi tafi kasuwa kun ce za ku za ɗaura muku aure ƙarfe 11, shi kuma ya kamata ya fita ƙarfe 8. Kuma an ce shikenan ka ba da 5,000 ko 10,000 kuma kana jin haushi, ya ce wai malaman nan ko kuma alhazan nan ba ya naku yake? A'a to gani ya ce raɗa ma suna ka tsare shi, shi bai tashi ya tafi ba. Kai kullum kai ne a daɗi, shi ko malami ka dilma ya shi cikin wahala. Wannan hudun ba haramun ba ne, ba kuma bid'a bace. Yawwa, a dinga yaga malamai wani abu mana. Wani ya ce malam ma yana roko, eh na roƙa a ƙwarai kuwa a kawo. Allah ya sa mu dace. Yawwa, to wannan neman tsari ɗin, wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Kun ji da abin da Allah ma rufe a wannan surar, ya ce da sharri mai hasada idan ya hasada. Yanzu ku bala'in da muke ciki kenan, hasada. Ba dama kai sabuwar hula, ba dama kai sabuwar riga, ba dama kai abin hawa, ba dama a garin farka kana samun baki suna cika rumfa. Wannan duk an shiga uku mala. Yanda ka san mutum shi ya raba ya baka, ba rabon na ba naka ba ne. Kuma shi wannan duk abin da yake ci fa ba naka ba ne, arzikinka daban nasa daban. To amma me naka rigima don wannan shi ana ta zuwa, wannan ba wannan mutane sun karanta, ne laifi a ciki? Amma ba wani laifi. Mu tsoraci Allah, mu nema wajen Allah. Shi mai hasada yana wahalar da kansa, sai ya kwana bai bacci ba, yana cikin bala'i mala. To haka kuma wa qawluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbin nasi, ina neman tsari da ubangijin mutane. To shi ma dai haka in muka biyo bi rabbin nas, ilahin nas, ubangijin mutane, min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi idan yana waswasi, wa min sharri naffasati fil uqadi, ko a'a, wa min sharri menene na alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shine shaydan nan da ka nemi wannan tsare da shi, wannan da yake sanya waswasi a cikin kirazan mutane, wanda wannan yafi amfani da shi ta sama kokonto sai ta kai ka ya baro. To Allah tsare ni sharri waswasil khannas, Allah menene min aljannati wan nas, na daga aljanu kuma da mutane. To in kai wannan, wallahi Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka, ba wani shaki kuma da zai iya maka wani abu. Da haka shi yasa na ce ku daina yadda mutum kawai da yayi sallama wallahi ka dari ga sai ya tashi. Kana barin alheri mai yawa. Allah ya fa za faragata fansab wa ila rabbika fargab. Ka kafe, ka kafe in kai sallamar, ba ce akai haramun ba ne. A fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Yanzu kun sallame kun yi sallah, ban tsama ban ƙasa, ma'ana ku tafi ku ci gaba da kasuwancin ku ya halatta. Ashe in ka tashin ba haramun ba ne, amma ka bar me? Ka bar wata damar ka, kai hasara.
Gara ka zauna minti nawa ne, minti 5 zuwa 10, duk abin da za ka yi ka gama, ka yi istighfari, ka yi tasbihi, ka yi tahmidi, ka yi tahlili, ka yi takbiri, ka yi la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, ka yi ayatul kursiyu, ka yi qul huwallahu, ka yi falaki, ka yi nasi. Idan sallar azhar ce dama ɗaya ɗaya ake yi, azhar, la'asar, isha, su waɗannan guda uku, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, shikenan. Sabanin asuba da kuma magariba wanda za a yi uku uku. Duk wannan gatan ka ne. Kuma ma ka ɗaga hannu bayan ka gama ka roƙi Allah ma, wannan ma yayi babu laifi. To sai malai ya ce fal isti'azatu billah, neman tsaron nan da Allah, mina shaytani, daga shaytan, wa min kulli mu'adhin, daga kuma duk wani abu mai cutarwa, min kulli aduwwin, da kuma duk wani abin abokin gaba. Amrun ma'murun bihi, wannan al'amari ne da an yi umarni da shi. Kar kai wasa da abokin gaba, ka ce Allah ya tsare ni, Allah ya kare ni shi. Wannan ibada ce, ai roƙon Allah kake yi, Allah ya tsare ka da. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nasgun, duk lokacin da mai fusga ya fusge ka daga shaitan, nasgun, daga wannan fusgar da zai maka, to fasta'iz billah, ka nemi tsaron Allah. Kun ga ya ba za ka ce ma ibada ba ne wannan, ka ce Allah ya tsare ni, ibada kai, har lada sai ka iya samu akan ka ce Allah ya tsare, Allah kare ni. Kuma haka kai ma da kake fitowa ka zo ka wuce ta gaban mutane suna Allah ya tsare, Allah ya tsare, a dawo lafiya. To wanda shi ba baya son ya sallama, kana kin sallama ba su ce maka da lafiya ba. Amma yanzu ka ce assalamu alaikum ba, da an ce wa alaikum salam, ce Allah ya kiyaye hanya, waye more? To kai ne. Amma sai mutane su na ga kansu ruwa, yanzu ya ƙi ya sallama ballata rana a ce a da lafiya ko? Eh, da kuma shakkiyancin na waɗanda su kuma kai musu sallama su ki amsawa, akwai wannan. Wannan kuma ka jefa musu bala'i. Eh, saboda amsawa wajibi ne, amsa sallama tilas ne. Shi mai yi yayi sunna, kai kuma ba wajib, dole dole ka amsa cewa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawwa.
Sai masu cewa yau barka
To wannan sun mai da shi Hausa. Wasu malaman suka ce ba za a ce ba zai samu lada ba, amma dai ba a doron sunna ba. Ko? Tunda in dai sunna mutum yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda za a yi, ko? Eh, wa idza huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Duk lokacin da aka yi maka wannan sallama, to kai kuma idan tun da gaisuwa ce, to fa hayyu bi ahsana minha. Kai da mafi kyawu sai aka ce an ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fa hayyu bi ahsana minha, kaga daga mafi yawa, daga mafi kyawu kenan ka ƙara. Aw rudduha, ko zai ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum, ko ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, shikenan. Wannan shi ita shari'a ta yi magana. To amma mu kuma al'ada sai muka saba da wani abun, an ce assalamu alaikum, ce barka dai, assalamu alaikum yawwa, assalamu alaikum barka, sannu, duk ana faɗa wannan ko? To suka ce ba za ka fatattake su ba, amma dai wasu malaman zan tafi wannan ka'idar da shari'a tun da dai addini ne, to yi yanda aka koyar da kai, kuma shine za ka samu lada. Saboda haka mu jingine wancan na barka dai yau waɗanda sauransu, mu da kan me wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan muka yi to shine mun yi daidai kenan. Wa haka zal istighatha, mala ya ce haka nan neman tsari, wannan neman agaji, agaji ba fa agaji na masallatai ba ko wani ƙungiyoyi, agaji ka nemi agaji a wajen Ubangiji, ya Allah ka shiga wani bala'i ko kuma tsoro ya kama ka, an zo za a kidnapping, za ta bari mutane da irin yadda suke wa mutane ɗin nan ta kwasar bayan Allah. Wannan mutanen azzalumai ne macuta, a ɗauki yara da mata da magidanta a jiya ta tozarta mutane, ta wulaƙanta su, ita cin mutuncinsu, Allah ba zai bari ba. To kana ganin irin wannan ka ji motsi, ka ji alamu, to maza maza nemi agaji, ka ce Allah ka agazo min ya Allah, Allah ba zan iya ba, Allah ban da ƙarfi, Allah ina da kai, Allah ka fashe ni kunyar duniya da lahira. To ka nemi wannan istighasa din, neman agajin, to wannan ibada ce, ibadatu mala ce ibada ce. An tastaghitha billah, ka nemi agajin Allah fi shada'id min adu, daga wani tsanani, daga abokin gaba, abokin rigimar ka ne, barawo idan ya zo zai sata, abokin gabar ka ne.
Wanda yake son ya kashe ka ya fito daba, abokin gabarka ne, to ka nemi agajin Ubangiji. Wannan ibada ne. Aw tatalibu inzalil ghais al mubarak, ko kuma ka nemi saukar wannan ruwan sama, ka ce Allah ka kawo mana ruwa da mai albarka. Kamar yanzu idan aka ga wannan ana neman a rasa ruwa, to sai ka fito sai ka ce Allah, Allah ka agaza mana, ka ba mu ruwa mai albarka. Wannan ibada ne. Aw bi kashfi dur, ko kuma da yayewar wani abu na cutarwa, kamar yadda aka yi corona. Mun yi ta neman agajin Allah, Allah ka agaza mana, ka ɗauke mana corona Allah, ko? To wannan ma kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum an yumiddukum ko bi alfin min almalaikati, sai ce me? Murdifin. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi yaƙin Badar, Annabi ya duba ya ga sahabbansa su 300 ne, ba su fi da 10 ba, 300 da ɗoriya. Amma da ya kalli kafiran nan, abokanan gabar da za su kafsa da su, su 1000 ne, alf min al wannan alf mutum 1000. A nan ne ya ja sai na Bakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗaga hannu yana ta roƙon Allah agaji, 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 har sai da mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo ƙasa. Sai na Abubakar ya ɗauka ya mayar masa da shi kan kafaɗarsa. Suka dinga roƙon Allah. Ya ce to zan baka agaji da dubu daga mala'iku kuma suna sauka, wannan na biyo wannan, wannan na biyo wannan, a jejjere haka za su zo. Kuma su suka yi galaba, ba su ba ne? Su suka yi nasara. Saboda haka ka nemi agajin Allah ga yadda zai maka. In dai za ka nema, to za ka ga agaji. To amma agajin nan, kada wani abin da za ka yi shi sababin yadda za ka biyo, me dalili, me zai baka dama ka je inda kake son ka je, sai kuma kawai sai ka yi abin da yake ba shi ba. A yanzu misali, mutum da yake son ga matattakala ta bene za shi sama, maimakon ya tattaka ya je, sai ce Allah ka agaza mun ka ɗora ni a sama. Wannan ya yi wa kansa adalci, ya yi abin da shari'a take so? Ban ga ba daidai ba ne. Yanzu ya tattaka ya nemi agajin Allah, ko ba haka ba ne? Yana taka, Allah ka agaza mun, Allah ka agaza mun, Allah ka agaza mun, sai ya je, ce bismillah, ya nemi taimakon Allah, yanzu sai fara tattakawa. Kun ga sai ya je. Amma in bai nemi taimakon Allah bai nuna takama, ba zai iya goce ya faɗo ba? To nawa ne suka yi goce suka faɗo ɗin? Kun ga suna da yawa ko? Yawwa. To amma ka sani akwai wannan agajin kuma ibada kake yi. To sannan kuma sai ka tattaka matattakalar. Kun ga a nan yanzu da ake cewa an fara rijistar zaɓe, kowa ya je ya karɓi katin zaɓe, musamman waɗanda ba su da ita, musamman wanda ya zama na cewa da can shekararsa 17, yanzu ya ce cika shekara 18. Karka wa mutane hasara, kar ka mutane hasara, kar a rudar da kai, kar a ta maka roman baka. Kuma ba zance ne na siyasa ba, wannan abu ne wanda yake ya kamata mu kanmu mu nuna yawan mu, yawan mu, adadin mu, muna da yawa, kuma kowa ya sani dan Najeriya gaba ɗaya bayan da ya kai jihar Kano yawan al'umma. Na faɗa muku, duk wanda ake korowa ko inda duk aka samu matsala, idan suka baro can nan suke dawowa. To kuma ya za a zo ana maganar a fita a je a yi ƙuri'a, kuma kai ka zauna ka ce ba za ka yi ba? Ka baro garinku, ya kamata ka gyara ƙuri'a ka, to yanzu yake yin gyara, ba sai an zo zaɓe za a gyara ba. To maza ka je ka karɓa. Yanzu kana neman agajin Ubangiji ya raba ka da azzalumin shugaba, ya raba ka da macucin shugaba, ya raba ka da wanda zai zo ya kwashe kuɗin ƙasa ya ƙi maka adalci, ya je wani ɓangare wani abu kai ya ƙi maka, yana kallo ana ta kashe ka, kullum ya ce shi yana ƙoƙari, amma ina ƙoƙarin yake? Kai ba ƙoƙarin ba. Ana ta kame al'umma, ana ta kai su daji, suna ta shan wahala, ana kiran miliyan 500, miliyan kaza. Ina ka gan shi? Ka yi gona, an lalata maka gona, an fatattake ka, an kwashe dabbobi, an yi wane ne, duk wannan sai kana da shugaba na gari. To kuma kai ina za ka zauna? A zo a ce ana yin katin zaɓe, kuma da katin zaɓen za a yi. Kuma na faɗa muku, idan kuka zo kuka hau layi, wallahi layi ko wanda dai ya ɗara wani a yawan ƙuri'a, shi ya ci zaɓe, shi ya ci zaɓe. Sai ana fita. Kuma yanzu a garin da muke ciki na wannan shekaru 2, kai yanzu saboda Allah idan har kana son a yi maka adalci, ka ce a buɗe maka boda, an ƙi buɗewa. Na kan wancan, saboda haka shi ya tafi bai buɗe ba. Ga wannan, shi dama an taimake shi, an taimake shi.
Kuma na faɗa muku, an zo yanzu shikenan, masu Jerusalem ku biya rabi, masu aikin haji ku biya full. Zai yiwu? To idan ba a rage mana ba shikenan zaɓe zai zo yanzu me makaminka? Ba surutun rediyo ba ne, ba hayaniya bace, ba rigima ba ne, ba zagi ba ne, duk ba zai ma magani ba. Amma me zai mana magani? Wallahi mu fita mu kayar da shi, mu samu wanda Allah zai taimake mu da shi. To ba za ka samu wannan agajin Allah da kake nema ba sai da me? Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Da ka nemi agajin Allah to shikenan. Amma yanzu ka zauna Allah ne ka canja mana waɗannan shugabannin, to ran zaɓe kuma kake zuwa zaɓe, ran zaɓe kuma baka da ƙuri'a. Ka tashi ka tafi ka je kai ƙuri'a, kar sai lokaci ya wuce sannan a ganka fa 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 fa. A'a, kar mu yi wannan. Wallahi mu fita mu yi, kowa maza da mata, babba da yaro, mai na ƙasa da wanda yake da lafiya, kowa ya fita ka mallaki abarka ran zaɓe. Shikenan, ce bari mu nuna maka. Mu ma ai mutane ne, mu ma muna son a taimake mu. Ya sai jama'arka, ya sai ɓangarenka, ba a son ɓangaranci. Shi yasa ake son musulmi. Mu musulmi shi zai kalli addini, zai gaskiya, zai amana, zai cika alƙawari, shikenan. Wannan ce ɗabi'ar mu. Amma duk wanda shikenan kuma ka tafi sai ka je ka faɗa hannun da kuma musulmin ne amma ruɓaɓɓe. Idan ruɓaɓɓe ne yanzu me zai maka? Wannan shi ma alkafirar zai zo ya maka. Zai zama mara gaskiya, mara amana, mara cika alƙawari. To kun ga an samu matsala. Dan hakan mu yi tanadi kuma mu nuna ko ba komai ma, wallahi mu fita mu nuna. Yanzu a ce a'a muna da mutum sama da miliyan 20 amma ba mu da miliyan 5. Abadu Allah, miliyan 15, miliyan 10 ya kamata a ce yanzu a wannan karan kowa ya fita, ba fita ya je mallaka, kuma kowa ya riƙe, kuma ya ce makamin kawai Allah ya kai mu ranar zaɓa, ka fita ka je ka dangwala. Da haka shikenan za ku ga canje-canje da yawa da izinin Allah. In ba haka ba kuma gidan jiya. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. To mu kwana nan sai sati mai zuwa insha Allah, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana gafara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.